Za mu fassara aya ta 276 da kuma 277 na suratul Baqara insha Allah. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqu Allahu riba, Allah maɗaukaki ya ce yana shafe albarka wanda ke cikin riba, wa yurbi sadaqat, kuma Allah yana ninninka albarkan da ke cikin sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim, Allah bai son duka wani mai yawan kafirci mai yawan zunubi. Aya ta gaba Allah ya ce,
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina amanu wa amilu salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka ingantattu, wa aqamu salata suka tsaida sallah, wa atu zakata suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, suna samun ladan su wajen Allah mahaliccinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro da yake gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba ranar tashin kiyama. In ka ba da dukiyarka a matsayin bashi da nufin ka samu riba, wannan shi ake ce ma riba. Allah Maɗaukaki ya faɗi hanyoyin ba da bashi guda biyu cikin wannan aya ta 276, da riba da sadaka. Ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. In ma mutum ya ɗauki dukiyarsa ya bayar a matsayin bashi don ya ci riba, wannan shi ake ce ma riba, ko kuwa ya ba da wannan dukiyan saboda Allah Maɗaukaki ba za a dawo masa da shi ba, wannan shi ake ce ma sadaka. Sai na ukunsu shine alƙarabu, ka ba da shi rance a dawo maka yadda ka bayar, a dawo maka da dukiyanka yadda ka bayar, babu ƙari babu rai. Ibn Qudama mawallafin littafin Al-Mughni, Allah ya ji kansa, a mujallar na da shafi na 436 ya ce wa kullu qarbin shurita fihi an yazidahu fa huwa haramun ghairi khilafin. Duk wani bashi da musulmi zai bayar da sharaɗin za a masa ƙari a lokacin biyan sa, wannan bashin haramun ne, babu saɓanin fahimta a tsakanin malaman sunna. Yanda ya faɗa haka Ibn al-Munzir ya faɗa, yake cewa ajma'u ala anna al-muslifa idza sharata ala al-mustalifi ziyadatan aw hadiyya. Zaka bayar da bashi sai ka yi ma wanda zai karɓi bashin sharadi, a lokacin da ka zo biya na bashi za ka yi min ƙari ko za ka yi min kyauta. In dai aka yi sharadi kafin a karɓi bashi, Ibn al-Munzir ya ce malaman sunna fahimtar su ta daidaitu akan cewa wannan bashin haramun ne. Fa aslafa ala zalika, mutum ya ba da bashi akan haka, anna akhdha ziyadati ala zalika riban, wannan ƙarin da aka karɓa shi ake ce ma riba. Wannan fahimta ce ta malaman sunna, babu wani malami a tsawon tarihi da aka samu ya nuna cewa halal ne musulmi ya karɓi ruwa a lokacin da yake ba da bashi. Ya ce rawa an Ubayy bin Ka'ab wa ibn Abbas wa ibn Mas'ud, waɗannan sahabban guda uku, Ubayy bin Ka'ab, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, annahum nahaw an qarbin jarra manfa'a. Waɗannan sahabbai sun yi hani kada mutum ya ba da bashi wanda zai jawo masa wani amfani. Wannan yana cikin Almughni, mujallar na 6, shafi na 436. Don haka tabbas dukkan wani bashin da za a bayar a ɗora riba a kan, to wannan riba ce.
Yanda Ibnu Qudama ya faɗa, haka nan Ibnu Abdul Barr ya faɗa a littafin Al-Kafi, mujallar na 2, shafi na 359, ya ce wa kullu ziyadatin fi salafin aw manfa'atin yantafi'u bihal muslifu fa hiya riba. Duk wani da aka bayar a lokacin ba da bashi, na baka bashin wannan kuɗi, amma ran da zaka biya ni zaka min ƙari, ko kuwa wani amfani, to riba ce. Walau kanat qabba min halafin, malamai suke cewa ko da a ce ciyawa ne na doki za ka ba da aronsa, ka ce lokacin da za a dawo maka da wannan sai an yi ƙari, to riba ce. Ibn Hazmi yake cewa wa zalika haramun in kana bi shartin, matuƙar an yi sharadi lokacin ba da wannan bashin. Bisa ga wannan fassara na malaman sunna, kana iya fahimtar cewa lallai bankuna da muke da su, yadda suke mu'amala, riba tana shiga ciki. Wannan baya ko ɗaukan wani kuskuren fahimta, domin abin da malamai suka yi fassara game da kalma ta riba kenan. Abin da ake ce ma riba shine mutum ya ba da bashi ya ɗora riba. Wannan ku shine harka na bankuna da muke da su. Don haka mutumin da zai ba da fatawar cewa waɗannan bankuna da muke tare da su babu riba a jikinsu, hakika wannan yana cikin kasada, yana cikin haɗari mai girman gaske na halatta abin da Allah Maɗaukaki ya haramta. Bare kuma fatawa ta malamai ɗaiɗaiku, malam wane ya ce halal, malam wane ya ce haram, wannan fatawa ana iya samun kuskure a cikinta. Abin da ma za ka yi la'akari da shi shine an samu ƙungiyoyi na malamai waɗanda suka daɗe suna mitin tattauna al'amarin kuna na wannan zamani, kuma suka ba da fatawoyi. Misali, an samu a Mu'tamirul Alami lil Iqtisad Islami, mahaɗa ce ta malaman sunna da suka yi taro a 1976, allazi hadarahu al-kasratu min ulama al-iqtisadi waqtaha wa shari'a ala mustawa al-alam, wa ajma'a al-jami'u ala i'tibari fawaid al-bunuk min ar-riba al-muharram. Wannan taro da aka yi a 1976, malaman sunna da suka haɗu a wannan mahaɗa, al-mu'tamir al-alami lil iqtisad al-islami, baki ɗayansu sun yi ittifaki akan cewa lallai bankuna da ake da su, harkar da suke gudanarwa harka ce ta riba. Baya ga wannan mahaɗa, an samu kuma Majma'ul Fiqh Islami a daurarsa ta uku al-munaqida fi Oktoba shekara ta 1986. Nan ma malaman sunna aka samu sun haɗu sun tattauna tattare da matsaloli da suka shafi cinikayya ta la'akari da yanayin bankuna a duniya a wannan zamani. Wannan taro ya tabbatar da cewa babu mu'amalar da bankuna suke bana ciki. Akwai fatwa na al-Majma'ul Fiqhi na Rabitatul Alam al-Islami wanda aka yi shi ma 1986. A wannan taro da Rabitatul Alam al-Islami ta yi, wanda ta haɗa malamai da dama daga sassan duniya, abin da suka tabbatar bi annahu ya harumu ala kulli muslimin an yata'amala ma'al bunuki ribawiyya min ad-dakhil wal kharij. Haramun ne ga kowane musulmi yayi mu'amala da bankuna da suke harka da kuɗin ruwa. Waɗannan bankuna cikin ƙasashen musulmai suke kuma a waje. Bayan wannan an samu Darul Ifta'il Misriya wanda ta ba da fatawa 12 ga watan Januwari 1980 bi anna ida al-amwal fil bunuk bi fa'idatin muhaddada muqaddaman min ar-riba al-muharram shar'an. Mutum ya aje kuɗinsa a banki wanda zai ci riba a kai, babu ko shakka wannan riba ne.
An samu fatawa na Idaratul Buhusul Ilmiya wal Ifta bil Mamlakatil Arabiyyah Saudiyya. Malaman Saudiya nan ma suka yi ittifaki akan cewa mu'amala na bankuna babu shakka riba na shiga. Ga duba fatawa ta 2828. Sannan ga Allajnatu Da'ima lil Buhusul Ilmiya wal Ifta wad Da'wati wal Irshad, mujallal na 13, shafi na 269. Abinda ta ce, laisa lil muslimi, haramun ne ga musulmi, sawa'un kana ganiyan aw faqira, mawadaci ne ko talaka, an yaktariba min al banki, ya karɓi rancen banki, haramun ne, aw gairihi bi fa'ida 5% aw 15% aw aksara aw aqalla, li'anna dhalika min ar-riba wa huwa min kaba'ir dhunub. Ka karɓi bashin banki wanda za a sa maka interest, ko dai a samu 5% ko 15% ko fin haka ko kasawan haka, babu shakka wannan riba ne kuma yana cikin kaba'iran zunubai. Wa qad agnahu Allahu an zalika bima shara'ahu. Komi talaucinka ba daidai ba ne ka karɓi wannan bashi, don kuwa Allah ya wadata ka ta hanyoyin sana'a daban-daban na halal masu yawa, min turuqil kasbil halal min al'amali inda arbabil a'mal. Kana iya yin ƙodago a jiran awil intibam fi amalin hukumi mubahin, ko ka shiga ma wani aiki na hukuma wanda bai shafi wannan harka ba, awil ittijari fi mali gairihi, ko kuwa wani ya baka bashi a yi mudaraba, wanda mudaraba ya bambanta da harka ta riba. Mudaraba shine mutum ya kawo jarinsa ya baka, ku yi yarjejeniya akan cewa a kowane wata idan aka samu riba ga fasantaji da za a ba wa mai uwar kuɗi. Ba a ce yana adadin kuɗin ba, an dai ce ga percentage. Don haka wannan kuɗi yana iya hawa kuma yana iya sauka, ana iya samu kuma ana iya rasawa. Wannan shi ake cewa almudaraba, halal ne a karantarwar sunna. Don wani ya baka jari, kuna haɗin gwiwa kai da shi ana sana'a, idan an samu riba ana rabawa, wannan halal ne bi juz'in musha'in ma'lumin min ar-ribi. Don haka abin da waɗannan kwamitoci da aka samu tsawon tarihi suka yi a wannan zamani, inda aka samu haɗa malaman sunna da dama daga sassan kowa ya ba da fatawansa. Ka duba tarurrukan da aka samu tsawon waɗannan shekaru, duk suna ba da fatawan lallai ilalla bankunan mu ɗin nan, hakika riba ɗin nan da Allah Maɗaukaki yake tsawatar mana a kanta, babu shakka fa tana cikin su. To ƙaƙa za mu yi da matsala ta larura? Shin ana samun larura da zai sa mutum ya tafi banki ya karɓi bashi a ɗora masa irin wannan riba? Ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya, mujallal na 6, shafi na 167. Yajuzu lil mudtarri an yata'amala bir riba li darura. Babu shakka ana samun larura da za ta halatta wa mutum ya kai ga mu'amala da banki. In an ce larura tana da ka'ida. Fa ya'simu al-muqrib duna al-muqtarib. Wanda ya karɓi bashi shi bai da zunubi, wanda ya ba da bashin shi ke da zunubi, domin shi ya ɗora interest a kai. Innal muqtariba birriba la budda an yakuna dafi'u li fi'lihi al-muharram, hadha huwa ad-darura. Kafin ka kai ga karɓan bashin banki, wajibi ne tukuna a yi tarkizin kalmar abbarura. Shin halin da kake cikin ya ɗauki ta'arifin larura ko kuwa a'a? Domin da yawa mukan faɗi kalma ta larura a irin fahimtar mu, wanda kuwa fahimtar mu ɗin nan ya kauce ma abin da tsari na musulunci ya yi tanadinsa. Larura tana iya halatta maka karɓan bashin da za a ɗora maka kuɗin ruwa, amma shin kafin ka karɓi wannan bashi laruran ta kai wato haddi na larura? Walaysa hajatu allati yumkinuhu takhalli anha. Akwai bambanci tsakanin alhaja da abdarura.
Mutane da yawa sukan ɗauki buƙata su aje a matsayin larura, alhali buƙata daban, larura kuma daban. Ita buƙata ana iya rabuwa da ita wa adamu fi'iliha, ko da ba a kula ta ba, ba za a cutu ba. Amma in aka ce larura تتعلق بضرر يقع على دينه أو بدنه أو عقله أو إرضه أو ماله. Lazim za a tarar da wata cuta ce za ta samu addininka in baka karɓi wannan bashin ba, ko kuwa ta za ta samu jikinka in baka karɓi wannan bashin ba, ko ka samu cutuwa ta hankalinka ko ta mutuncinka ko kuma ta dukiyanka. Abinda malaman suke sunna suke kira abbaruratul khams. Abbaruratul khams, larura guda biyar, shine a samu cutuwar addini, cutuwar jikinka, cutuwar hankalinka, cutuwar mutuncinka, cutuwar dukiyarka. Waɗannan abubuwa guda biyar su ake la'akari da su kafin a ce mutum yana cikin larura. Walaysat hiya al-mashaqqatu allati yumkinu tahammuluha, ba wai wahala ta same ka ba, ai yau kwana na 7 ba ai girki a gidana ba, anya ku ban shiga larurar da zan tafi bankuna ba. A'a, larura ba wai wahala ce da mutum yake iya jure mata ba, bal hiya barura allati qad tasabbaba lahu halaka. Ka shiga wani hali ne wanda abin da ya rage maka kawai shine mutuwa, aw talafan li ba'd a'ba'ihi, ko kuwa wani sashin jikinka zai kai ga lalacewa, ba shi da lafiya yana kwance asibiti, babu hanyar da za a yi a samu kuɗin da za a biya masa sai ta wannan hanya, kuma in ba a ba da wannan taimakon ba ta zai mutu, ko kuwa zai samu rasa wani sashi na jikinsa, aw sijinan tsawilan, ko kuwa in bai karɓi wannan bashi ba za a kai ga ɗaure shi saboda wani hali da ya shiga, aw maraban muzminan, ko zai kamu da wata cuta mai ɗaukan tsawon lokaci kafin a warke. Kenan akwai buƙatar musulmi ya wa kansa adalci kafin ya kai ga karɓan bashin banki. Shin yana ko cikin larura ko dai buƙata ce ta rayuwa kawai? Abu Abdullahi Az-Zarkashi, Allah ya masa rahama, ya ce fa daruratu bulughuhu haddan in lam yatanawal al-mamnu'a halaka. Idan aka ce larura, mutum ya kai makura, ya kai halin da in bai ɗauki wannan abin da aka haramta masa ba to zai halaka, au qaraba, ko zai kusa mutuwa, kal mudtarri lil akli, kamar yadda aka ce halal ne mutum ya ci mushe idan ya shiga hali na matsi wanda zai kai shiga halaka. Don haka akwai buƙatar a yi la'akari da kalma ta larura, a bambanta ta da buƙata. Babu shakka akwai bambanci tsakanin abbarura da alhaja. Abinda ake ce ma buƙata, kalja'i alladhi law lam yajid ma ya'kulu lam yahlik. Mutum ne yunwa ta kama shi, amma dai ko da bai ci abincin ba ba zai mutu ba, to sai a ce wane yana cikin buƙata, ya shiga matsanancin hali na bukatan abinci, duk da yake ko da bai ci abincin ba ba zai mutu ba, gaira annahu yakunu fi jahdin wa mashaqqa, zai wahala da kuncin rayuwa. To wannan ba a ce masa ya shiga halin larura. Larura ba a hukunta ta sai an kai gaba na halaka. Ka duba al-Mansur fil Qawaid, mujallal na 2, shafi na 319, da wani littafi da ake kiransa Nazariyatu Darura ash-Shar'iyya, littafin da aka rubuta musamman akan mas'ala da ta shafi larura, shafi na 67 zuwa 68. Ad-darura hiya an taqra 'ala al-insani halatun min al-khatar. Ba a cewa mutum ya shiga larura sai wani hali na haɗari ya same shi, awil mashaqqati shadida, ko wahala mai tsanani, bi haisu ya khafu hudusa dararin aw adan bin nafsi aw bil udwi aw bil ardi aw bil aqli aw bil mali wa tawabi'iha. Cuta za ta sami immaransa ko wata gaba na jikinsa ko mutuncinsa ko hankalinsa ko dukiyarsa.
Wa ya ta'ayyanu aw yubahu inda idan irtikabul mahari, lokacin nan yana zama masa tilas ya aikata haram, don in bai yi wannan haram din ba to ba zai tsira ba, ko kuwa dole ya bar wani wajibi a irin wannan hali, aw ta'khiruhu an waqtihi daf'an lidarari anhu fi galibi dhannihi. Mutum ne yake da ƙarfin zato har fa in bai yi abin nan ba to zai shiga wani hali wato na takaici a rayuwarsa. To wannan shi ake cewa mutum ya shiga hali na larura. Kafin mutum ya kai ga karɓan bashi na bankuna, ya tabbatar halin da yake ciki yana cikin abin da malamai suka faɗa, hali ne na wanda ya shiga larura. Sai dai abin takaici shine akasarin mutane da ke karɓan basussuka na bankuna ba larura ba ne take sa su. Kuma malamai da ke ba da fatawa akan halaccin karɓan basussukan suna faɗaɗa fatawarsu. Tawassa'a kasiruna fi amri al-qard bir-riba faja'alu shira'a baitin aw sayyara aw taghyiri asas al-baiti. Wai mutum ne yana gidan haya, sai malamin ya bashi fatawa, kai kam ai kana cikin larura, je ka karɓi bashin banki saboda ka samu gidan zama. Ko kuwa mutum ne bashi da abin hawa, a ce ai kana cikin larura, wa'azi bai yiwuwa sai da abin hawa, je ka banki ka karɓi bashi. Ko kuwa mutum ya je ya karɓi bashin banki saboda gyara gidansa, zai sanya kujeru domin abubuwa da dama waɗanda suke sa mutane su tafi bankunan suna karɓan basussuka. Bil haƙiƙa wannan ba da'ira ba ce ta larura yadda malamai suka yi ta'arifi. Wajibi ne mu yi la'akari da tsawatar wanda Allah Maɗaukaki ya mana. Sannan idan za mu hukunta ma kanmu larura, mu auna da yadda ta'arifin larura yake a karantarwar sunna. Shin abin nan da muke hukuntawa laruran ne ko kuwa a'a? Abin takaici, ƙasan nan bai yiwuwa a ce mawadatanta kiristoci ne kaɗai. Wallahi hatta musulmai akwai masu dukiya. Amma shin banki nawa muke da shi a arewa? Ba ma bankin musulunci ba, arewa kanta banki nawa take da shi a ƙasar nan? Bare a dawo maganar bankin musulunci, kuma har yanzu muna ɗora kanmu a cikin babi na larura. Wallahi bil haƙiƙa muna cikin kuskure. Muna dai fata Allah Maɗaukaki ya kawo mana lokaci da za mu ga canji. Idan za a wayi gari ƙasashen gabaci da yammacin duniya za a samu bankin musulunci a ƙasan Turai, za a samu bankunan musulunci hatta a ƙasa sassa irin Amurka da sassan duniya daban-daban, a ce a Najeriya ba a samu ba, hakika wannan abin takaici ne. Wajibi ne mu farga, Allah Maɗaukaki ya mana jagora. Allah ya ce, abinda duk kuka ba da na bashi don ku samu kuɗin ruwa a kai, wannan Allah yana shafe albarkansa, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shafe albarkan wato ruwa da aka ɗora ma bashi, kuma Allah yana ninninka albarkan da ke cikin sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Akwai hanya da ake cin bashi a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake ce masa alqarab, da Allah ke cewa man zallazi yuqridu Allah.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai ba mu Allah kyakkyawar rance? Fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, Allah ya ninninka masa ninkin baninki. A hanyar bashi wanda shari'ar musulunci ta halatta, wannan hanya ita ce ake kira alƙarabu. Alƙarabu shine ka ba da rancen dukiyanka ga wani mai buƙata.
Huwa ma tu'tihi ghayraka min malin ala an yaruddahu ilayka. Wani ne ya zo gurinka ya ce, wani ina son ka taimaka min da bashin kuɗi. Naira nawa? Ya ce ina son ka taimaka min da ₦1,000, sai rana ita yau zan mai dama. Sai ka ɗauki wannan bashi ka bashi, rance kenan ka bashi zuwa wannan lokacin da ya ayyana ya dawo maka da shi, wannan ake ce ma alƙarab. In ka duba as-sihah haka zaka ga fassararsa, mujallal na 2 shafi na 295, mu'jamul mustalahat al-iqtisadiyya littafin Nazihu Hammad shafi na 276, haka al-qamusul muhit littafin al-Fairuz Abadi shafi na 840, da lisanul arab mujallar na 3 shafi na 60. Ka ba da kuɗi ba tare da ka ɗora sharaɗi ba, shi ake ce marance. Ka ba mu wani kuɗi zai dawo maka da shi ba tare da ya maka wani ƙari a kai ba. Wannan ita ce fassara da malamai suke na kalma ta alƙarabu da ta zo a cikin Alƙur'ani. Haka nan in ka duba Alƙamusul Fiqhi shafi na 300. Ibn Hazmi al-Andalusi, Allah ya masa rahama, a cikin Al-Muhalla mujallar na 8 shafi na 77 ya ce abin da ake ce ma alqarabu huwa an tu'tiya insanan shay'an bi ainihi min malika. Ba wai sai kuɗi ba, dan da yawa mutane sun ɗauka rance kuɗi kawai ake badawa. Duk wani sashin dukiyanka da ka ɗauka ka ba mu wani, tadfa'uhu ilayhi liyarudda alayka mislahu, ya dawo maka da irin wannan abin ba shi ba, imma halan fi zimmatihi wa imma ila ajalin musamma. Wannan shi ake ce ma alƙarabu, ka ɗauki wata dukiyarka ka ba mu wani mutum a matsayin bashi, zai yi amfani da wannan dukiyar kawo maka da ita, ba ita kanta ba, bi ma'ana kwatankwacin wannan abin da ka bashi a lokacin da aka saka. Ibn Hazm ya ce haza mujmi'un alaihi, wannan malaman sunna fahimtar su ta haɗu akan halaccinsa, babu ko laifi. Don haka malamai sun yi babuka daban-daban akan bashi, kamar a mazhaba ta al-Imam Shafi'i shi suke kira al-qarab, in ka dawo mazhaba ta Malikiya kuma ake kiranta as-salaf. Yakan zo da sunaye daban-daban a cikin littafin fiqh. Wani guri a kira shi alqarab, wani guri a kira shi salaf, duk dai ana nufin ba da bashi. Tamliku shay ala an yarudda badalahu, ka ba ma mutum ne wata dukiyarka, zai dawo maka da kwatankwacin wannan dukiyar da ka bashi, wanda shi ake ce ma bashi. Wa summiya bi zalika li anna al-muqriba yaqta'u lil muqtarib qit'atan min malihi. Me yasa aka kira shi alqarabu? Asali kalmar alqarabu shine dincina a gutsira. Me yasa aka kira shi da suna alqarabu? Malamai suka ce saboda kana gutsira ma wani dukiyarka yayi amfani da ita, daga baya ya dawo maka da ita, kaga ka san mishi kenan ko? To malaman as-salaf waɗanda ke zama su ne mabiyan Malik bin Anas, Allah ya ji kansa. Ahlul Hijaz suna kiran shi salaf. Ka duba Mughnil Muhtaj ila ma'rifati ma'ani alfazil Minhaj, mujallal na 2 shafi na 153, har Tuhfatul Muhtaj fi sharh al Minhaj littafin al-Haytami, mujallal na 5 shafi na 36. Bashi a karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustahabi ne. Idan aka ce mustahabi ana nufin mando, abin da shari'a ta kwaɗaitar musulmi ya aikata shi. Allah ya ce mana a dunkule waf'alul khaira a suratul Hajj aya ta 77. Ku musulmai ku yawaita aikata alkhairi. Rance abu ne wanda yake aiki na alkhairi, kuma Allah ya kwaɗaitar da mu mu yawaita yinsa. Saboda haka bashi yana cikin halayya na kirki wanda ake kwaɗaitarwa musulmi ya aikata.
Wa huwa tamliku shay rudda mithlahu, ka ɗauki dukiyarka ka ba ma ɗan uwa mi akan zai dawo maka da kwatankwacin wannan abin da ka bashi. Ka duba al-fiqhu alal mazahib al-arba'a, littafin al-Jaziri, mujallal na 2, shafi na 304. Haka zaka ga ta'arifin da malamai suke badawa kalma ta alqarab. To hakika a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akwai hadisai da dama waɗanda suka kwaɗaitar mana mu taimaka ma juna, mu riƙa ba ma ‘yan uwa bashi. Musulmi ya taho wurinka yana da buƙata, kai kuma kana da halin ka taimaka masa, to ka bashi wannan taimako. Akwai hadisai da dama waɗanda suke kwaɗaitar da mu wannan aiki, kamar misali riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 6793: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, wanda ya hure ma wani mumini wata damuwa cikin damuwoyin duniya. Musulmi ne ya shiga wata damuwa, yana da buƙatan taimako na kuɗi, ba shi da hanya, ya zo ya same ka, kai kuwa ka hure masa wannan damuwar da yake ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce na Allahu anhu kurbatan min kurab yawmil qiyama. Allah zai hure maka kai ma wata damuwa daga cikin damuwoyi da ɗan adam zai samu kansa cikin su a ranar tashin kiyama. Duk wanda ya taimaka ma ɗan uwansa, mutum ya shiga damuwa a duniya, ka taimaka ka yaye masa wannan damuwa, to fa kai ma Allah zai yaye maka damuwa a ranar tashin kiyama. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allah fi dunya wal akhirah. Wanda ya sassauta wa mutumin da ke cikin matsi, ana bin sa bashi babu hanyar biya, sai ka sassauta masa, to kai ma fa Allah zai sassauta maka tun daga nan duniya har zuwa kiyama. Kana bin mutum bashi ya kasa biya, a wannan lokaci ake kiransa mu'sir. Al-mu'sir shine mutumin da ya kasa biyan bashi. To lokacin da wa'adi ya cika, sai ya ce maka bashi da hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma ce ka yafe mar ba. Akwai hadisan da aka kwadaitar ka yafe din ƙwarai, amma a nan cewa aka yi ka sassauta mar. Man yassara ala mu'sir, kana bin shi bashi, lokacin biyan bashi yayi, bashi da halin biya, sai ka ce to na ƙara maka wa'adi kuma na rage bashin, na yafe maka rabi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallallahu alaihi fi duniya wal akhirah, kai da kai wannan abu Allah zai sassauta maka a nan duniya da kuma ranar tashin kiyama. Sannan Annabi cikin hadisi guda ya ce wa man satara musliman, wanda ya rufe al'auran musulmi, satara fi duniya wal akhirah, Allah zai masa sutura nan duniya da lafira. Annabi alaihi wasallam yayi ta'aqibi da maganar da ta ƙunshi duka abin da ya faɗa a baya, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa ne idan fa bawa yana taimakon ɗan uwansa. Kenan idan kana buƙatar taimakon Allah, to ka taimaka ma ɗan uwanka, lokacin nan Allah yake baka nasa gudunmawa. Wannan shine abin da shari'a ta kwadaitar. Amma riba akasin haka ne. Mutum ne ya taho wurinka yana buƙatan ka bashi bashi, da ka bashi sai ka ɗora masa wani kuɗi a kan bashin ranar da zai biya ya kawo, to komi ƙanƙantan abin da ka ɗora kuma komi yawansa, wannan abin haramun ne. Akwai waɗanda ma suke kuskure a ce an ba da jari, wane ga jari na baka na 100,000, kowane wata za ka kawo min ₦2,000 ko 3,000, to haramun ne. Amma da za a ce kowane wata za ka bani kaso kaza cikin 100 na abin da ka samu, ba a ayyana adadin kuɗin ba, wannan kuma halal ne. Wannan shi yake ɗaukan siffa ta almudaraba. Amma idan ba a yi wannan sharaɗi ba, sai aka ce a kowace wata ka kawo min naira kaza, to wannan riba ce, babu shakka. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala Annabi ya ce ma min muslimin yuqridu musliman qarban marratayn, babu musulmin da zai ba da rance sau biyu illa kana ka sadaqatiha marra, face Allah yana rubuta mishi ladan sadaka ɗaya. Ka ba da bashi aka dawo ka sake ba da bashi, sai Allah ya rubuta maka ladan sadaka. Gashi kuma za a biya ka abin da ka bayar, sannan kana da lada a kai. Ashe rance abu ne wanda shari'a ta kwaɗaitar musulmi ya bayar. Haka nan lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya ba da labarin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, almajirinsa ke tambayarsa yake cewa, yabna Mas'udin, wannan magana haka nan take? Yake ƙwarai ko. Kaga abin musulmi ne ya zage damtse ya dinga ba da bashi ga ‘yan uwa musulmi. Ashe kai da kake ba da bashi da wanda ke ba da sadaka duka lada kuke samu a wajen Allah. Hadisin riwaya ce ta Ibn Majah, hadisi na 2430. Shi yasa al-Imam Shaukani a cikin Nailul Awtar, mujallal na 5, shafi na 347, yake mawqi'uhu a'zam min as-sadaqa. Ni ana wa fahimta, inji al-Imam Shaukani, ka ba da bashi, tasirin bashi ya fi tasirin sadaka. Allah ya ji kan malam. Mawqi'uhu a'zamu min as-sadaqa, tasirin bashi da kake ba ma dan uwa musulmi ya fi tasiri in ka bashi sadaka. Me yasa al-Imam Shaukani ya ce id la yaqtaridu illa muhtajun, ba wanda zai zo wajenka neman bashi sai mai buƙata. Amma sadaka fa ba amma nema ba ka ɗauka ka ce wa daga sadaka, ba mamaki ma yana da dukiya, ya dai karɓa ne kawai saboda ya samu ladan karɓan. Amma in mutum ya tashi ya zo gurinka ya ce wane taimaka min da bashi, to ya tabbatar da cewa yana cikin buƙata. Ashe taimakawa mabukaci ya fi a taimaka ma wanda bai cikin buƙata. Don haka Imamu Shaukani yake cewa tasirin ka ba da bashi ya fi ma tasirin ba da sadaka in kai la'akari da hadisai da suka kwadaitar a kai. Yana cikin Nailul Awtar, a wannan maganar da ya mujallar na 5, shafi na 347. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce ra'aitu lailata usriya bi ala babil jannati maktuba. Ranar da aka ɗauke ni aka yi tafiyan dare da ni, lokacin da na je saman bakwai, annabi ya ce a lokacin da ya yi Isra'i an kai shi aljanna ya ganta, sai ya gani a saman ƙofar an rubuta as-sadaqatu bi ashri amsalha wal qarbu bi 18. In ji manzon Allah. Da na tafi aljanna, abin da na gani an rubuta a saman ƙofar as-sadaqatu bi ashri amsalha wal qarbu bi 18. Wanda ya ba da sadaka to zai a cikin aljanna zai samu ninki 10. Kafin ka shiga aljanna an rubuta a saman ƙofar. In ka ba da sadaka a duniya, to yanzu in ka shiga za ka samu ninki 10. Amma in rance ka bayar a duniya, yanzu in ka shiga aljanna za ka samu ninki 18. Za a ninka ma sau 18. Faƙultu, sai na tambayi mala'ika Jibril, in ji annabi Muhammad, ya Jibril, ma balul qarbi afdalu min as-sadaqa? Ya aka yi rance ya fi sadaka lada? Kala, sai mala'ika Jibril ya ce, li'anna sa'ila yas'alu wa indahu. Mutumin da ya taho zai yi roƙo, in za ka ba shi sadaka, sau da yawa akan taras yana roƙonka alhali aljihunsa akwai kuɗi. Wal mustaqribu, mala'ika Jibril ya ce, amma wanda ya taho gurinka neman rance, la yastaqribu illa min hajatin, wallahi ba shi da komi, buƙatar ce ta tsananta har ta kawo shi wajenka. Saboda haka taimakon wanda ya zo neman rance ya fi taimakon wanda ya zo neman sadaka. Hadisin yana cikin littafin Ibn Majah, Sunan Ibn Majah, hadisi na 2431.
Ka duba sharhin littafin mujallar na biyu shafin 812. Don haka hakika rance yana da matsayi a sunnar Annabi Muhammad. Akwai wani malami da ake kiransa Ammar Mushili, ya rubuta littafi da ake kiransa Alqarbu Sawabuhu wa Ahkamuhu, shafi na 53. A cikin littafin yake cewa falqarbul hasan salafa li mahbil khair alqa'im ala shahama. Idan mutum aka ce ya ba da kyakkyawar rance yadda Allah Maɗaukaki ya kwaɗaitar da mu, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai ba da kyakkyawar rance? To ana nufin mutum ne ya ɗauki dukiyarsa yadda ita ga Allah, faqad yasta'fi ba baka bashi bashi din ba, haƙurinsa ya ƙare, in ma ya kai ga yin sata, ya aikata abin kunya, wanda kuma matsi ya kai shi ga haka ɗin, wanda shi yasa zamanin Sayyiduna Umar idan ana fari baya wato sai ya hana yin kisa, saboda lokacin babu shakka mutane sun shiga matsi, kuma haƙurin mutane daban-daban ne. Wani mai gajeren haƙuri ne, don haka nan da nan sai ya kama sata da zaran ya shiga wani hali. To da wannan ya taho gurinka neman bashi sai ka bashi, ka tsare mutuncinsa, ka taimaka masa. Shi yasa Allah yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba mu Allah kyakkyawar rance, wanda kuma in ka ɗauka ka ba mu mutum wannan bashi kamar ka ba mu Allah ne. Amma wanda Allah yake nufi shine ka bashi ba tare da kana fatan za a biya ka ba, shine ka ba da sadaka. Abinda zai gwada maka cewa bashi abu ne wanda ke da muhimmanci, shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci bashi a rayuwarsa. Akwai hadisin Abu Rafi, yana Sahihu Muslim, hadisi na 484. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istalafa min rajulin bakaran, annabi ya karɓi bashi ko rance na ɗan raƙumi. Kaga kenan ba kuɗi kaɗai ake karɓan bashinsa ba, hatta dabba abin hawa annabi ya karɓi rance za a ce ko kuwa bashi na ɗan maraƙi. Da aka bashi abin nan kai ɗan raƙumi, faqadimat alaihi iblun min iblis sadaka, sai gashi an kawo masa wato raƙumai na zakka. To fa'amara aba rafi'in na sadaka kai, sai ya kira Abu Rafi ya ce masa an ya qadiyar rajulu bakarahu, wancan mutumin da aka karɓo raƙumi wajensa a je a biya shi. Abu Rafi ya shiga cikin wannan raƙumai da aka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, faraja ilaihi Abu Rafi fa qala lam ajid fiha illa khiyaran raba'iyya. Duk raƙuman da aka kawo ɗin nan babu wanda yake daidai da raƙumin da aka karɓa na wancan mutumin. Duk raƙuman da aka kawo manya ne, shi kuwa raƙumin da aka karɓa nashi ƙarami ne. Fa qala, sai Annabi yake a'tihi iyahu, ka ɗauki raƙumi babba ka je ka kai ma wancan mutumin ka kai raƙumin da aka karɓa nashi. Annabi ya ce khiyaran nasi ahsanuhum qada'a, wanda yafi alkhairi cikin mutane shine wanda yafi kyautatawa lokacin biyan bashi. Kaga ashe babu laifi don kai da kanka kai ƙari lokacin da ka zo biyan bashi. Ka karɓi bashi ₦10,000, da ka zo biya saboda ka ji daɗin wannan bashi da aka baka, sai ka mai da 15,000 ka ce ga wannan, Allah ya saka da alheri, na ji daɗi. Manzon Allah ya ce to in ana neman mutanen ƙwarai sai a nemo ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karɓi aron raƙumi, lokacin da aka kawo raƙuman zakka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a biya mutumin da aka karɓi aron raƙuminsa. Aka duba cikin raƙuman nan da aka babu ƙarami kamar waccan, Annabi ya ce a ɗauki babba a baki. Inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'a. Duba Tuhfatul Ahwazi, Bi sharhi Jami'i Tirmidhi, littafin al-Mubarakfuri, hadisi na 1800, mujalla na 4, shafi na 626. Haka nan Tuhfatul Muhtaj ila sharh al-Minhaj, littafin Ibn al-Mulaqqin, mujallal na 2, shafi na 250. Ibn Raslan ya yi wata magana da take cikin littafin al-Imam Shaukani Nailul Awtar, mujallal na 5, shafi na 347, ya ce wala khilafa fi jawazi su'alihi inda al-haja. Halal ne musulmi yayi roƙo lokacin da buƙata ta same shi. Ba a cewa mutum yayi laifi, ka shiga wani hali na matsi, saboda haka sai ka tafi ka kai bukatan nan, damuwarka ga ‘yan uwa. Wannan damuwar da ka kai ba a cewa kayi abin kunya, ba ka da laifi a wajen Allah Maɗaukaki. Wala naqasa ala talibihi walau kana fihi shay'un lamastaslafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce karɓan bashi abin kunya ne, abin takaici ne, bai kamata ba, da kuwa Annabi Muhammad bai yi ba. Tunda manzon Allah ya iya kai bukatarsa, damuwarsa ga wajen ‘yan uwa musulmi, yake a bashi rance kuma aka bashi. Ashe kaga karɓan bashi ba abin kunya ba ne ga musulmi. Al-Imam an-Nawawi yake magana a sharhin wannan hadisi, mujallal na 11, shafi na 38, ya ce wa fi hadha al-hadith jawazul istiqrab wal istidana. Wannan hadisi yana nuna mana halalcin mutum ya karɓi rance, mutum ya karɓi bashi. Me yasa annabi ya karɓi bashi? Wa inna maktaraba nabiyyu lil haja. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karɓi bashi ne saboda buƙatar da ya shiga. Don haka babu laifi don musulmi ya karɓi bashi ko ya tafi cin rance. Kaga ya bambanta da riba. Musulunci ya faɗaitar da mu mu taimaka ma ‘yan uwanmu, mu ba su bashi, amma fa musulunci ya haramta mana ɗora kuɗi a lokacin biyan bashi. Sannan akwai hadisi wanda ke kama da wancan riwaya ta Abu Huraira wanda al-Imam Bukhari ya rawaito, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yataqabahu ba'ira, in ji Abu Huraira. Hadisin yana kama da waccan riwaya ta al-Imam Muslim. Wannan al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi na 2392. Wani mutum ya zo wurin annabi ya ce, ya Rasulullah, a biya ni bashin da aka karɓa. A ce kaga babu laifi don ka je karɓan bashi, ka je abin nan ka dawo, bi ma'ana a dawo maka da bashi, ka je ka samu wanda ya karɓa don ya biya ka. Wannan mutumin annabi ya karɓi bashinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi aron raƙuminsa, bi ma'ana bashi, ba ma'anan aro ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mutumin ya taho da nufin a biya shi, sai annabi ya ce utuhu, ku ɗauki raƙumi ku bashi. Faƙalu, aka bincika cikin raƙumai, wanda ya daidai da raƙumin da aka karɓa na wannan mutumin ba a samu ba. Sahabbai suka ce la najidu illa sinnan afdala min sinnihi. To raƙuman da suke nan sun ɗara wanda aka karɓa na mutumin nan. Faqala ar-rajul, sai mutumin ya ce awfaitani awfaka Allah, ya ni bashi na ya Rasulullah, kai ma Allah maɗaukaki ya biya ka. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce utuhu. Domin an duba ko za a ga raƙumin da ya daidai da wanda aka karɓa na mutumin ba a samu ba. Mutumin yana tsaye, shi ne sai yake cewa ya Rasulallah, a bani babba wanda ya ɗara wanda aka karɓa nawa, in an bani kai ma Allah zai baka. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce utuhu, ku bashi din, fa inna min khiyarin nasi ahsanuhum qada'a. Yana daga mafi kyawun mutane a samu waɗanda suka fi kyautatawa lokacin biyan bashi. Don haka in ka ƙara wani abu kai da kanka a lokacin biyan bashi, ba a cewa an yi haram, ba riba ba ne. Amma idan aka yi sharaɗi kafin ka biya ni bashi sai ka yi ƙari, to riba ta zo. In ma an yi sharaɗi Ko kuwa ya kasance lokacin da ya kawo ɗin, lokacin da ya ginda masa wannan sharaɗi, duk dai haramun ne. Amma in shi da kansa ne ya ɗauki wani abu ya baka a lokacin da ya zo biyan ka bashi, wannan bai saba ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Akwai hadisin al-Imam an-Nasa'i wanda Abdullah bin Abi Rabi'a al-Makhzumi ya rawaito, qala istaqraba minni an-nabiyyu. Abdullah bin Abi Rabi'a ya ce annabi da kansa ya karɓi rance na 40,000, ya karɓi rancen 40,000. Ana nan faja'ahu malun, sai Allah ya kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam dukiya, fa dafa'ahu ilayya, sai ya kawo wannan kuɗi da nake bin sa 40,000 ya bani. Wa qala, sai yake ce min barakallahu laka fi ahlika, Allah shi maka albarka ga iyalinka, wa malika, da dukiyarka. Inna ma jaza'u salafi, sakayya na karɓan bashi shine alhamdu, godiya, wal ada'u, da kuma biya akan lokaci. Waɗannan lafuzza da manzon Allah ya faɗa, malamai suke cewa lafuzza ne da ya kamata musulmi ya riƙe su duk sa'ilin da ya tafi biyan bashi, ya faɗi waɗannan kalmomi. In yayi haka yayi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin annabi zai biya bashi sai ya ce barakallahu laka fi ahlika wa malika, Allah shi maka albarka dukiyanka da iyalinka. Kamata yayi lokacin da zaka biya bashi ka yi ma mutumin da ya baka wannan bashin addu'a, saboda yayi ƙoƙari ya taimaka ma. To sai ka yi masa addu'a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Shine annabi ke cewa inna ma jaza'u salafi, sakayyan cin bashi shine alhamdu wal ada, lokacin da aka zo biya a yi godiya sannan kuma a biya akan ka'ida. Hadisin yana cikin riwaya ta al-Imam an-Nasa'i bi sharhi Suyuti, hadisi na 4683, mujallal na 7 shafi na 314. Don haka waɗannan hadisai kaɗai sun isa ka gane muhimmancin rance a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. إن الخطاب النبوي يحث على القرض الحسن ويرغب به ويطالبنا بالخير وأحسن القضاء. النبي صلى الله عليه وسلم ya kwaɗaitar da mu mu ba da bashi, sannan annabi ya kwaɗaitar da mu mu kyautata wajen biyan bashi, mu biya bashin nan akan lokaci, sannan in mun zo biyan bashin inda hali mu yi ƙari, da annabi ke cewa u'tihi iyyahu inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'a, ka ƙara masa wani abu wanda ya fi kyautatawa cikin mutane, bi ma'ana mafi alkhairi cikin mutane su ne wanda suke kyautatawa a lokacin biyan bashi. U'tuhu fa inna min khiyarin nasi ahsanuhum qada'a. Ka kwatanta da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya karɓi bashi, da yanda ya biya, da irin addu'an da ya yi, da irin kyautatawan da ya yi. Kaga wannan yana nuna maka yadda ya kamata musulmi ya yi mu'amala da ɗan uwansa musulmi abin da ya shafi abin nan karɓan bashi. Bi ma'ana al-muqarana al-wadiha bayna as-sadaqa wal qard, wa dhalika liqtiran al-fi'l at-tayyib fi amal al-qard al-hasan bi fi'l as-sadaqa wa yakunu afdal minhu. Ka kwatanta yadda rance ya taho shi da sadaka suke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yuqribu musliman qardan marratayn illa ka sadaqatin marratan wahida. Babu wanda zai ba da rance sau biyu face yana kwatankwacin sadaka ɗaya. Sannan kuma ga hadisin da muka karanta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi aljanna yaga an rubuta as-sadaqatu bi ashri amsalha wal qardu bi 18. Yaga an rubuta a saman ƙofar aljanna sadaka tana samun ninki 10 na lada, amma rance yana samun ninki 18. Fa qultu ya Jibril, ma balul qardi afdalu min as-sadaqa? Ka kwatanta yadda rance ke tafiya kafaɗa da kafaɗa da sadaka. Wani hadisin a nuna rance ya ɗara sadaka, wani hadisin a nuna rance yana ƙasa da sadaka.
Fil muqabala al-ibda'iyya bi suwar an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fil hadith sharif, inda annabi ke cewa man nafasa an mu'minin kurbatan, wanda ya hure wata damuwa ga mai imani, mutum ya shiga wani hali na takaici na buƙata a rayuwarsa, ya taho gurinka sai ka yaye masa wannan damuwa. Annabi ya ce nafasa Allahu an kurbatan min kurbi yawmil qiyama, kai ma Allah maɗaukaki zai kawar maka da wata damuwa cikin manyan damuwa da ɗan adam zai samu a ranar tashin kiyama. Bi anna sawabal muqrif yuhaqqiqu gayatan kabira, kai da kake ba da rance a lahira sakamakonka ya fi wani abin da ka ba da a nan duniya. Domin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa hiya fakku kurbatin min yawmil qiyama, Allah zai kawar maka da wata damuwa daga cikin damuwoyi da ɗan adam zai samu kansa cikin su a ranar tashin kiyama. Sannan a ƙarshe manzo Allah yake cewa wa man yassara ala muslimin ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, wanda ya sassauta ma mutumin da ake bin sa bashi, Allah zai sassauta masa a nan duniya da kuma lahira. Yadkhulu al-qarbu fi babi tafrij wa takhfif wa taysir. Duk inda aka ce ka ba da bashi, to lazim za a tarar ka sassauta ma wani, ka taimaka masa, ka yaye masa bakin ciki da ya shiga. Li'anna man yakuna fi halati hajatin aw su'alin yatahawwalu ila halati isarin, wanda duk aka ce ya shiga halin damuwa, to ta in ba an tallafa masa ba sai ya shiga wani kunci kuma wanda ya fi wannan. Shi yasa annabi ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wanda ya rufe al'auran musulmi to Allah zai rufe masa al'aurarsa a nan duniya da kuma lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah yana cikin taimako ga dan gabawa matuƙar bawa yana taimaka ma dan uwansa. Don haka babu shakka duk wanda ke taimakon mutane in ma da sadaka ko ta ba su rance, wannan mutumin baya rabuwa da samun gudunmawa daga wajen Allah Maɗaukaki. A fahimtar malaman sunna ta yi daidaitu ala jawazil karɓi, cewa rance halal ne a karantarwar Annabi Muhammad. Wa innal ummata la tazalu tata'amalu bihi منذ ahdi rasulillah. Rance halal ne, abin da sunnar Manzon Allah ta tabbatar da shi kenan, babu wani malami da ya musanta haka. Annabi Muhammad sun yi mu'amala da juna ta harka na rance, wannan ya karɓi bashi, wancan ya karɓa. Da a ce rance abu ne wanda yake mara kyau, babu shakka da sahabban manzon Allah ba su aikata ba. To shi kansa manzon Allah yayi maganganu, ya karantar da mu abubuwan da ya kamata mu sani game da yadda ake karɓan bashi da yadda ake biyan sa. Saboda haka sahabbai sun samu ilimi. Iqtaraba sahabatu radiyallahu anhum wa aqrabu, sun ci bashi sun kuma ba da bashi. Kamar misali labarin da Mujahid yake bayarwa, ya ce istaslafa Abdullahi bin Umar min rajulin darahima. Rana Abdullahi dan Umar ya karɓi bashin wasu sulalla na wani mutum, sulan dirhami, bi ma'ana sulallan azurfa. Ya karɓi bashi sulallan azurfa na wani mutum, sun makabahu da rahima khairan minha. Lokacin biyan bashi yayi, sai Abdullahi dan Umar ya ɗauko sulallan azurfa fiye da adadin abin da ya karɓa bashi ya biya. فقال الرجل sai mutumin ya ce ya Aba Abdurrahman, hadhihi khairun min darahimi allati aslaftuka, kuɗin da na baka bai kai abin da ka biya ni ba. Shi ne kuɗin yake gaya ma Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar sahabin manzon Allah ne. Abin ya auku a bayan zamanin Annabi Muhammad. Ya kai bawan Allah, kuɗin da ka karɓa bai kai wanda ka bani ɗin nan ba, bi ma'ana ka biya ni fiye da kima. Faqala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce qad alimtu, da sani na na baka fiye da abin da na karɓa, da gangan nai haka.
Walakin na nafsi bi zalika tayyiba, amma kuma raina na cikin natsuwa da daɗi na baka, ba wai sai kai min sharadi ba, don haka halal ne. Wannan maganar tana cikin littafin al-Imam Malik, Muwatta, hadisi na 373. Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah, ya zo biyan bashi yayi ƙari, wannan da kansa ne yake cewa nafsi bi zalika tayyiba, raina na daɗi da wannan abu, saboda haka babu laifi a kai. Yana bin Ibn Abi Hadrad, yana bin sa bashi. Wannan abu ya auku tun annabi yana da rai. Hadisin yana cikin Riyadus Salihin. Fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fil masjid, masallacin Annabi yana cikin gidansa, manzon Allah yana cikin ɗakin matarsa. Fartafat aswatuhuma, sai ya ji muryar mutane biyu, muryarsu ta ɗaga sama, Ka'ab bin Malik da Ibn Abi Hadrad. Hatta sami'aha wa huwa fi baitihi, manzon Allah yana cikin gidansa ya ji muryar suna hayaniya. Fa kharaja ilaihima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya fito, hatta kashafa sijfa hujratihi, manzon Allah ya daga labulan ɗakin sa. Wa nada Ka'ab bin Malik, ya kira Ka'ab dan Malik, yake ce masa: "Ya Ka'ab." Fa qala, ce labbaika ya Rasulullah. Me yasa kuke hayaniya? Bashi nake jin sa kuma gashi bai biya ni ba, lokaci kuma yayi. Daga can ƙofa annabi ya masa ishara, fa ashara ilaihi bi yadihi an ba'i shatra min dainika. Manzon Allah ya masa haka, ya ce yanke rabi ka bashi. Daga can nesa fa qala, sai Ka'ab bin Malik ya ce fa'altu, na yi ya Rasulullah, na yafe rabi, je ka bani rabi. Kaga manzon Allah bayan ya karantar da sahabbai, sannan kuma ya nuna musu abin a aikace. Annabi ya umarci Ka'ab bin Malik cewa ka rage bashin da kake bin sa, sannan sai ya ce ma Ibn Abi Hadrad: "Qum faqbihi", kai kuma ka tashi ka biya rabi. Hadisin yana cikin riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 3961. Ga labarin Aisha radiyallahu anha annaha kanat taddan. Aisha bayan mutuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga cikin matan da ya bari babu wata mace da aka samu tana cin bashi kamanta, tana yawan cin bashi. Faƙila laha, sai aka ce mata: maliki wadaini walaki walaisa indaki qada, me yasa kike cin bashi gashi baki da halin biya? Wannan riwaya guda kenan. Wata riwayar ake ce mata: me yasa kike cin bashi wa anti manduha, kina da wadata game da shi, alhali baki cikin wani buƙata wanda zai sa a ce akwai abin nan larura ce ta sa kike ci bashi? فقالت سيتتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجم الله yana cewa ma min abdin kanat lahu niyya fi ada'i dainihi, babu wani mutumin da zai je ya ci bashi da niyyan zai biya wannan bashin, illa kana lahu min Allah aunun, face Allah ya turo masa wata gudunmawa ta musamman. Duk wanda zai tafi cin bashi da nufin zai biya, to fa akwai gudunmawa da zai samu daga wajen Allah. Ta ce to ya za a yi abin gudunmawa sai masu cin bashi kaɗai suke samu? Shi yasa ni ma na yi kundun bala. Fa ana altamisu zalika al-auna, wannan gudunmawan nake nema, shi yasa ga bana rabo da bashi. Sai ta aika a karɓo nan, idan an karɓo ta je ta biya na can, a karɓo mai a can. Gudunmawan nan na Allah take nema. In dai kana da kyakkyawan niyya, to fa Allah zai biya maka, in ji Annabi Muhammad. Hadisin yana cikin littafin al-Imam al-Hakim, mujallal na 2, shafi na 22. Akwai hadisin Abu Darda annahu qala, Abu Darda yake cewa li an uqriba dinarayn thumma yuraddan thumma uqribuhuma ahabbu ilayya min an atasaddaqa bihima. Abu Darda sahabin Annabi Muhammad ne. Wannan magana da ya tana cikin littafin al-Imam al-Hakim al-Mustadrak, mujallal na 2, shafi na 22. Yace ni akan a zo a karɓi bashi na in ba da bashin nan.
A je a dawo min da shi, a sake neman bashi in bayar. Yace wallahi akan ya haka ya fi min a ce ina ba da sadaka, saboda ladan da ke cikin bashi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, li'anna fihi tafrijan an akhihi al-muslim. Idan ka ba da bashi, ka yaye damuwa ga ɗan uwanka musulmi, wa qada'an li hajatihi, ka biya masa buƙata, wa auna lahu, ka taimaka masa. Fa kana manduban ilaihi, saboda haka abu ne wanda yake Abu Darda'i yana sha'awarsa, ka sadaqati alaihi wa laysa wajiban, wanda kamar sadaka ce wanda ita ma ba wajiba bace. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa la isma ala man su'ila al-qarba falam yuqrib. Kai da aka zo gurin ka aka ce wani ba ni bashi, sai ka ce ba zan bayar ba, ko da kana da kuɗi baka yi laifi ba. Wa zalika li'annahu min al-ma'ruf, ba wajibi ba ne dama. Fa ashbaha bi sadaqati tatawwu, dan haka da shi da sadaka ya suka zama kamar abu ɗaya. Wa laysa bi makruhin fi haqqi al-muqrib, shi ko wanda ya zo neman rance fa, wani ka bani bashi, ko da bai samu ba shi ma bai yi laifi ba. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa laysa al-qarbu min al-mas'ala, dan ka tafi neman bashi sau 100 a rana ba a rubuta maka sunan wani mai roƙo ne. Kaga akwai bambanci tsakanin roƙo da kuma neman bashi. Neman bashi ta inda ya bambanta da roƙo, bashin nan kana nema ne don in aka baka zaka mayar. Roƙo kuwa nema kake a baka ba za ka mai da shi ba. Saboda haka Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa ko da mutum zai nemi bashi a rana sau 100 ba a rubuta masa zunubin wani mai roƙo ne. Ka duba al-Mughni, littafin Ibn Qudama, mujallal na 4, shafin 347. Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke cewa qarbun marratayn khairun min sadaqatin marra. Sahabban manzon Allah Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas suke cewa ka ba da bashi sau biyu ya fi ka ba da sadaka sau ɗaya lada. Wanda al-Imam an-Nawawi yayi magana akai inda yake sharha na al-Muhazzab li-Shirazi, mujallal na farko, shafin 302, yake cewa bisa ga haka al-qarbu khairan min as-sadaqa. Fahimtar Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Mas'ud, rance yana fin sadaka lada. Kaga hatta cikin sahabban manzon Allah an samu waɗanda ke da wannan fahimta. Li'anna sadaqa qad tudfa ila man huwa fi ginan anha. Ya aka ce sadaka za a bayar, kana iya bawa mutumin da yake mawadaci ne. Wa amma al-qarbu, bashi fa, fala yas'aluhu insanun illa wa huwa yahtaju ilayhi. Bai yiwuwa dan adam ya zo neman bashi face yana buƙata. Shi yasa aka samu wani hadisi wanda ke cikin littafin Abu Ubaida bin Sallam da ake kira Kitabul Amwal, mujallal na 3, shafi na 249. Sayyiduna Umar lokacin da yake halifa ya aika ma Abdurrahman bin Auf saƙo. Sayyiduna Umar yana halifa, yana shugaban musulmai, sai ya aika ma Abdurrahman bin Auf saƙo, yastaslifuhu, yana neman ya bashi bashi 400 dirhamin, dirhami 400. Fakala Abdurrahman, sai Abdurrahman bin Auf ya tashi takanas ya zo fada ya samu Sayyidina Umar. Ya ce masa, a tastaslifu ne yanzu kana neman in baka bashi, wa innaka baitul mal, kana shugaban ƙasa, ga baitul mal na duniya gaba ɗaya hannunka. Kamar misali a ce yan aduwa sai aika ma ba ni bashi, ina son yi cefa ne gobe, ko zai yiwu? Sayyiduna Umar ya aika ma Abdurrahman bin Auf, ka bani bashin sulalla 400. Lokacin duk duniya babu mai ƙarfin Sayyiduna Umar, babu mulkin da ke da ƙarfi irin na musulunci a wannan zamani. Sai Abdurrahman bin Auf ya zo ya same shi a fada, ga asusun gwamnati a hannunka, ala ta'khudhu minhu thumma tarudduhu? Sai ka buɗe asusun gwamnati ka ɗebi 400 kawai, in ka gama kuma sai ka mayar. Sai Umar ya ce masa, inni atakhawwafu an yusibani qadari yaji'uni ajli. Abin da yasa kaga ban buɗe asusun gwamnati na ɗauka ba, in na gama biyan buƙata na mayar, saboda ina tsoron kafin in mayar kada ajali na yi.
Na ɗauka daga asusun gwamnati, na biya buƙata na, amma kafin in mayar kuma ajali na ya zo. Idan na mutu, fataqulu anta wa ashabuka, da kai da ƴan uwanka sahabban manzon Allah, idan aka taru a wajen jana'iza za ku ce utruku hadha li amiril mu'minin. Da an samu ana cewa za a raba gado bayan an yi jana'iza na, an taro dukiya na, ana maganar bashi, ka sani? Yace ban sani ba, saboda tsakanina da Allah ne na ɗiba ban mayar ba na mutu. Shikenan duk dukiyata da aka samu sai ku ce a raba gado, hatta yu'khadh min mirasi yawm al-qiyamah. Sai an tada ni a filin hisabi, sai Allah ya ce ina kuɗin da ka ɗauka daga baitul mali baka mayar ba. Umar ya ce to gwamma in karɓa wurinka, idan na mutu kafin in biya ai kai ba za ka manta ba. Idan an zo tara dukiyata za a raba gado, walakin atasallaquha minka lima a'lamu min shuhika, na san kai mai rowa ne, saboda haka ba ni bashin kuɗinka. Fa idza mutu, in na mutu, na san saboda rowan ka ɗin nan ba za ka manta kana bi na bashi ba ai ko. Ji tufassal faituha min mirasi, da zaran an zo tambayar ina dukiyar Umar sai ta ina bin shi bashi, ku cire min abina. Kaga kenan ba za a tada ni a kiyama a ce akwai bashi da ban biya ba. Saboda haka in karɓi bashi wajen ƴan uwana ya fi min akan in ɗauka daga dukiyar gwamnati. Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai tambayoyi, kuma tambayoyin suna da yawa, ba mu sani ba ko za a dakata karɓa sai mun amsa su. Wanda ke cewa ma'aikatan banki za a iya sa su a cikin masu riba, da sai ka saurari ƙasar ɗin da ke kenan, ko ka koma Lajnatu Da'ima mujallar na 15 shafi na 196. Babu shakka dukkan tsarin gwamnati, bankuna da muke da su a ƙasar nan tsari ne wanda ke tafiya a kan riba. Wajibi ne a kaina da kai ɗan uwa musulmi da shugabanninmu kullum mu kwana mu tashi da wannan tunani, ya za a yi mu fita daga wannan haɗari. Ba wai mu riƙa cewa muna cikin larura ba, mu riƙa tunani ya za mu yi mu gyara wannan al'amari da muka samu kanmu a cikinsa. Amma kullum in ana cewa muna cikin larura, to babu mamaki ba ɗauki hanyar makin ba. Wannan kuma ya ce haramun ne mutum ya auri ƙanin kishiyan mamansa. A ina jin ko mai tambayar mace ce tana tambaya, auren ƙanin kishiyan mamanta ba haram ba ne. Sai na gaba, riba ya zama larura a Najeriya? To kaji kuma magana zai daga tsarin kenan. Ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya inda ya kawo bayani akan ad-daruratul khamsa, mujallal na 6 shafin 167. Shin muna cikin wannan larura? Ba mu da kuɗin da za mu sama wa kanmu tsarin banki na musulunci? Shi ko wannan ya ce ina son a yi min bayani akan nau'o'in riba da suka zo a Qur'ani da hadisi. In yayi haƙuri insha Allah zai ji gwargwado, amma in yana so ya san su gaba ɗaya dole sai ya je gaban malami, saboda yadda muka karanta a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce riba tana da kofofi da yawa. Ma'aikatan banki, mun amsa wannan. Ina son samun dalili da yasa ake fara bawa Annabi Ibrahim sutura a ranar tashin kiyama. Babu shakka malamai sun yi maganganu da yawa a kai. Ana cewa saboda an jefa shi a wuta, yana daga cikin nau'ukan azaba da aka yi ma Annabi Ibrahim a duniya lokacin da sarkin garin su ya sa aka hura wuta aka jefa shi. Sakayyan da Allah ya masa shine ya bashi sutura, mutum na farko da zai tashi da sutura a ranar tashin kiyama. Menene girman kai? Yaya mutum zai gane wanda yake da girman kai? To yanda ake gane girman kai, yadda Annabi ya faɗa, baqarul haqqi wazdira'un nasi. A faɗa ma gaskiya ka ki, to kai girman kai. Sannan ka riƙa raina mutane, shi ma girman kai ne. Raini dai kowa ya san shi, sannan kuma kin ɗaukan gaskiya ma haka. Waɗannan su ne siffofi na mai girman kai. Ba wai sa abin nan sutura mai kyau, Ko kuma takalma masu kyau, ko ka sa hula mai kyau, wannan ba shi ake ce mu girman kai ba. To sannan wannan ke cewa mutum yake jima'i da iyalinsa amma yana misilta wata, yana tarawa da matar shi, amma lokacin da yake jima'i da matarsa sai yana suranta cewa wata mata ce daban. To bai dai rubuta tambayan ba, illa dai abin da ya faɗa kenan. Ina jin yana tambaya ne, shin wannan ma zina ne? Babu shakka shi ma nau'in zina ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin nau'ukan zina. Hannu yana zina, kafa tana zina, idanu suna zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciya ma takan yi saƙa tana tunani, shi ma nau'in zina ne, amma Allah bai rubuta maka zunubi sai ka kai ga yin zina mubasharatan. Da haka zunubin yana da sauƙi, amma hakikatan babu shakka nau'i ne na zina. Wannan ya ce ina hukuncin buɗe account a bankunan mu, ko da saving account ka buɗe ba current ba, ka buɗe ka yi ajiya, kuma suna amfani da ajiyanka su ba da bashi su kuma karɓi interest, ko ba su ba ka ba don kana da current account, amma su sun amfana don sun ba da bashi. To bai dai rubuta tambayarsa ba. In yana nufin hukuncin buɗe account, babu shakka halal ne musulmi ya yi ajiya a banki kowane iri kuma kowane irin account a halin larura, domin larura ce akan ka ɗauki miliyoyi ka zo gida ka binne. Larura ce, malamai sun yi magana mutum ya kai ajiya banki, amma wajibi ne ya yi sadaka da duk kuɗin ruwan da yake samu. Wannan yana cikin fatawar lajnatul da'ima, mujallar na 13, shafin 346. Wanda ya saci misali motar hukuma zai kasance ɗauke da ita, to ina nan in a nan duniya gurgu ne fa, Allah zai maida masa kafafunsa ne a filin kiyama ya rungumi motar? To da Allah da muka ba da misali da maciji wanda ke tafiya akan fuskar sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda ma zai tashi yana ja akan fuskar sa bare. Kuma manzon Allah ya gaya mana in ka saci raƙumi zaka tashi kana ɗauke da raƙumi, ka je san girman raƙumi. Ya za a yi mutum ya ɗauki raƙumi ko da yana da kafafu ba gurgu ba? So tambaya fiye shekara fiye da guda amma ba a ba da kaya ka, subhanallah, wannan rubutu ban gane shi ba. Wato yana sai da kaya ya tura su ƙasar wata ƙasa, amma kayan ba a sayar ba kuma har lokacin zakka ya yi. To shi yaya? Wajibi ne ya musu zakka ƙwarai kuwa. In ka sa kaya a kasuwa shekara ta yi ba a sayar ba, wannan kayan za ka yi masa kima, shi ma ka fita masa zakka. Ka zo fatawa Ibn Usaymin, mujallal na 18, shafi na 93. Wannan ya ce, the punishment of riba, is it only to those who give the loan or also and those who collected it? I think they are together, those who give and the beneficiaries. Duk wanda ya ba da riba yana ciki, wanda ya karɓa yana ciki, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, kuma karatunmu na gaba insha Allah zai kawo. Wanda ya ce menene ma'anar riba ko kuma menene bambancin riba da cin hanci? To yana gani inda ya zo karatun nan na yau, mai yiwuwa zai iya bambanta abin da ake ce ma riba da rashawa. Rashawa ita ce mutum ya ba da wani abu saboda yana son a bashi wani abu, shi ake ce ma rashawa. Idan abin da yake so a bashi hakkin wani ne, wani abun haramun ne. Amma idan abin da yake so a bashi hakkinsa ne, ba makawa dole sai ya ba da wannan kuɗi, to in ya bayar shi bai ci rashawa ba, wanda ya karɓa ne ya karɓi rashawa. Ka zo fatawar kubra, mujallal na 4, shafi na 174. Kamar misali hakkinka ne wanda ya zama maka dole, kamar yadda yake aukuwa akan hanyoyinmu, za ka tafi gida, kana tafiya ɗan sanda ya tare ka, Idan baka bashi ba, ba zai barka ba. Idan ya kai ga irin wannan gaba, to in ka bashi kai ka kuɓuta, baka da laifi, sai dai shi da ya karɓa ne ya ci rashawa. Amma matuƙar ba kuɓuta ne da wani hakki naka ba, to hakika haramun ne musulmi ya ba da shi. Shi kuma ne ya ce ina hukunci akan masu aiki a misali bankuna, inda a yanzu duk aiki yana kan riba, yaya kuma 'yan kasuwa masu neman hannun jari a wajen banki da kuma sauran masu karɓan kuɗaɗe wajen bankuna saboda dillalai, dalilai daban-daban kaza kaza? Wato dai yana nuna cewa rayuwar mu gaba ɗaya dai ta ɗinke ne akan riba. Sai dai kar mu manta abin da Allah ya faɗa: fattaqullaha mastata'tu. Ku yi ta ƙoƙari ku kiyaye dokokin Allah gurgudan iyawanku. Duk wanda ya kiyaye Allah maɗaukaki, Allah zai masa taimako a kai. Ina so in tafi soja, amma ina da tunanin mutanen da ake kashewa gurin yaƙi. Ya zan kare da su idan mun koma ga Allah? To ai wannan kai za a tambaya. Kai da ka shiga ka kashe mutum, kuka tashi gaban Allah, kai za ka kare kanka ko? Amma in kana tambayan halal ne a shiga yaƙi, halal ne. Soja halal ne, matuƙar za ka shiga da kyakkyawan niyya. Wacce ce kyakkyawan niyya? Niyyar taimakon addininka, niyyar kariya ga 'yan uwa musulmi, niyyar tabbatar da gaskiya, babu shakka halal ne. Ka duba fatawar Lajnatu Da'ima, mujallar na 12, shafi na 25. Amma yadda za ka kare kanka kuma in ka kashe wani, wannan ban sani ba. Menene hukuncin wanda ya karɓi kuɗi aka ƙara masa kuɗin ruwa? Ya karɓi kuɗi aka ƙara masa kuɗin ruwa. To ban fahimci tambayarsa ba. Idan yana nufin ya karɓi bashi ne lokacin da aka zo biya aka ƙara masa, wannan halal ne, mun karatu a kai. Amma yana nufin bashin banki inda yake biya yana ƙara wani abu, wannan haramun ne. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilahu wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala fihim sawa'un. Ina son a mun bayani game da haramcin naman alade. To alade haramun ne, yanzu sai an gaya maka ma. Sai musulmin da zai ce a ƙasar nan bai san alade haramun ba ne. Yalla dai yana da kyau mu sani alade da na daji da na gari duka haramun ne, babu wani bambanci akan aladen daji da aladen gida. Mu duba Mawsu'atul Fiqh al-Islami, mujallal na farko, shafin 434. Wannan yake, please, when during fasting it's fair to be using, ban iya karanta ba, in ya ji a sake rubuta. Shi kuma wannan ya ce a ma'aikatanmu za a ba mu gidaje kuɗi a hannu miliyan 10, ko ka biya kaɗan kaɗan bayan shekara 10 miliyan 12. Shin bisa ga bayaninka, bayani na jama'a na yau Ramadan rana ta uku, zan iya karɓa? Idan ka ji bayanin da kyau, ai ka san matsayinka. Wannan shi ake cewa albai'u bit taqsid, wato yayi kwatance ne ko yana ishara ga maganar da na yi a baya cewa akwai bambanci mutumin da ya zo karɓan kaya bashi da wanda ya zo karɓan kuɗi bashi. Sai ka zo karɓan kaya, ana sai da mashin 70,000, sai aka ce to tun da bashi ne sai watan 10 za ka biya, ba za a sayar maka 70,000 ba sai 80,000, halal ne. Haka nan idan mutum ya zo karɓan kuɗi, a bani bashin 70,000 sai watan 10 zan dawo da shi, sai bayanin cewa in aka ƙara masa kwabo a kai nan ne aka yi riba, saboda kuɗi ya zo nema ba kaddara ba. Akwai bambanci tsakanin karɓan bashin kaya da kaddara, yana da kyau jama'a su bambanta. Shi ne yake ba da misali kamar gida miliyan 10 kuɗi a hannu, amma in sai gaba za ka biya miliyan 12 ne. Shin halal ne ko haram? Babu shakka halal ne, amma kafin inda haram ɗin yake shiga shine ana saba ma ka'idar albai'u bi taqsid, kasancewa za a yi ma sharadi in ka wuce shekara ta biyu ɗin baka biya ba to ya zama miliyan 15, in aka je nan ma baka biya ba ya zama miliyan 20. To sharaɗin da aka yi na ƙarshen na shi ya ɓata abin ya zama haramun. Amma da an ƙyale shi akan yanzu kuɗi a hannu miliyan 10, Bayan shekaru kaza miliyan 12, da za a ce in shekaru sun cika baka iya biya ba, ba zai je karu akan miliyan 12 din ba, halal ne. Amma tun da aka ƙara saboda ka kasa biya, to nan ne ya zama tori ba. Ka zo fasawar lajnatu da'ima, mujallar na 13, shafi na 91. Yana son bayani. To tambayoyin dai suna da yawa, za mu takaita su haka insha Allah sai zuwa gobe. Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Allah maɗaukaki ya karɓi ibadar mu. Mutane da yawa suna aikowa suna buƙatar addu'o'i, muna ta addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana. Allah shi yaye mana fitintunu, Allah ya tabbatar mana dukkan alkhairin da ake samu a cikin wannan wata. Allah ya kawar mana da fitina da bala'i, Allah ya ƙara mana ci gaba da ɗaukaka, ya ba mu zaman lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
قالوا لئن لم تنته.